Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum. Barkamu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a ɓoyin cibi, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. Yau Ranar Wanka shina tare da Dr. Bala Muhammad. Dr. Bala Muhammad za a iya cewa malamin jami'a ne, marubuci ne, ɗan jarida ne, sannan kuma ko karantarsuwa a jami'ar to su 'yan jaridu ne su ya karantarsuwa. Sannan ana iya ƙara sa mishi cewa kuma almajiri ne. Dokta, muna muka barka da shigowa cikin wannan shiri na Ranar Wanka.
To, masu kallo da sauraron wannan shiri mai farin jini na Ranar Wanka, assalamu alaikum, da fatan an tashi lafiya.
Masha Allah. To wai dokta, ina za mu fara?
To.
Saboda ni dai na san ka, ko kuma kahin in gane ka akwai wani abu da kai kaya wani sharhi akan wani littafi da na taɓa rubuta. Baban Yara, Surgeon for the Masses.
Ƙwarai da gaske kuwa.
Wanda ya kasance littafi ne akan wani babban likita ɗan ƙasar Jamus.
Haka yake.
Wanda ya zama Sokoto ya yi ayyuka na jinƙai da taimako.
Haka aka yi.
To sai kai sharhin littafin.
Wannan sosai kuwa.
sannan na fara hulɗa tare da kai.
Sosai.
To abin da ya sa nace muka yau ina za mu fara da wannan lokaci. Ina kallon ka, ina sauraren ka.
Allahu akbar.
har muka zo muka haɗu muna mu'amala. Abubuwan suna da yawa, suna da yawa, suna da yawa.
To bari mu faro da wannan.
To.
Wato akwai, wato Sokoto ta shahara a wancan lokaci, kamar shekaru 25 da suka wuce. Duk arewa ba inda ake zuwa gyaran leɓe. Wato abin nan da ake kira wa hair lip da turanci. Wato shi wannan ban sani ba noma kuke ce masa nan? Asibitin.
Na gane.
Wannan hair clip.
Conquering Oris.
Yau Conquering Oris. Kowa sai a ce ya tafi Sokoto, wani bajamushe ne, bajamushe sai ga littafi ya fito can wajen 96 7 cewa ai ga labarin wannan bature ya zo ya zauna daga Jamus a Sokoto, ya kafa waje yana ta abin nan. To ni kaina akwai abin da ake kira wata 'yar uwa da yaronta ta haife shi, wato yana da wannan matsala. Wallahi Sokoto ta zo da na karanta littafin nan, na ce kin ga a labari na Sokoto. Lokacin duk da babu waya, babu digital wani abu, ba komai. Wallahi littafin nan na karanta, na ce mata tafi Sokoto. Ita da mijin suka kawo yaron Sokoto, suka koma, yaro ya gyararre.
Allah sarki.
Na ce to wannan littafi ya yi amfani, shi yasa na yi sharhi akan wannan littafin tun lokacin da yake wanda yake gaskiya yana yawan karance-karance. Duk wani abu da ya fito, masu bookshop da masu waye za su sanar da kai cewa ga wani sabon abu ya fito. To saboda haka irin wayannan ba mu wasa da su.
Gaskiya ne.
Yawwa, musamman wanda yake rubutu ga jarida, to a kullum yana neman sabon abu da zai sharhi a kai. To kaji yadda aka faru wannan har lokacin kafin ma sauran jihohi su samu su samu wannan da irin su yoyon fitsari da sauransu, matsaloli da irin na Afirka wayanda ba a rasawa.
Masha Allah. Masha Allah.
To wayannan gaskiya likitoci sun yi ƙoƙari ƙwarai, kuma sun taimaka matuƙa matuƙa, kuma alhamdulillah sun koyar da yaranmu wanda yanzu ko ina a arewacin Najeriya za ka samu wayanda suke yin ƙoƙari na wannan.
Masha Allah.
Don yanzu a nan Kano akwai asibitin sojojin sama, sunan suke yin abin. Yanzu Allah ya kawo Kano, to daga Sokoto suka kwasa likitocin duk daga nan suka samu. To kaji.
To dokta, ka san cewa ni kai ɗan jarida ne, kai malami ne, kai ɗan siyasa ne, kai marubuci ne da sauransu.
Haka.
Kuma kowa karatun jaridar Daily Trust shina ganin ka, ni ina karatun ka shekara shekaru na wuce.
Haka ne. Haka yake.
To duk tarin wannan abu yanzu ina cikin shekara 2.
Haka.
Waiwa a Dr. Bala Muhammad, ya zaka ce?
To a taƙaice gidanmu gidan karatu ne. Ka san Kano, ko dai gidanku da kuɗi ko gidanku da karatu.
To.
Mahaifinmu yakan ce jarin Kano biyu ne. Akwai na ilimi, akwai na kuɗi. In Allah ya sa ka haɗa biyun, ka auna arziki.
Saboda haka nan Kano ne makarantar firamare da muka je sakandare ɗinmu, School for Arabic Studies, makaranta mai albarka wadda yawancin malamai da suke alkalai da sauransu nan suka yi, kuma ni ma mahaifina nan yayi.
Masha Allah.
Na ce Federal Government College, wani gari can a kudu. Yana ɗaukar takarda ya ce, "Ab, ka ci SAS kuma ka ci Federal Government College, tafi ta gida." Sai muka tafi ta gida, makarantar da kowa Eh, ƙwarai, muka bar federal muka dawo SAS.
Ka bar ta federal kenan.
To wannan makaranta, alhamdulillahi, wato mutane suna mamaki in aka ce School for Arabic Studies, sai ka ɗauka Arabic kawai ake yi. To ko a Kano, in Allah ya yarda, wato ba makarantar da ta iya turanci irin abin nan, School for Arabic Studies. Duk manyan masu turancin Najeriya, su Professor Munzali Jibrin, Professor Shehu Galadanci wanda ya muku ba su chancellor Sokoto, wato su Professor Abubakar Rashid, su ga sanan in kan lissafin maturanta duk nan suka yi SAS. Sai ka riga mamaki, a'a, ga Larabci, ga Turanci. To albarka ita ce komai. To kuma sai na shiga Jami'ar Bayero, a nan ne digirin farko na, sannan na yi digirin mass communication. Sauran wuraren da na yi karatu sun hada da wato Jami'ar America ta Cairo, da Jami'ar KwaZulu Natal ta Durban a Afirka ta Kudu, da Jami'ar Westminster ta London. A zamana na Afirka ta Kudu, daɗin abin wato na ga Ahmad Deedat tun yana da rai.
Masha Allah.
Na zuwa gidan shi duk weekend haka, kuma da aka haifa min yaro a can mun je, ya sa masa albarka, ya yi masa addu'a Lokacin na kwance ba lafiya.
Sarki.
To a taƙaice na ɗan yi aiki da Deutsche Welle, gidan rediyon Jamus, na kuma aiki da gidan rediyon BBC a can London. Yau sannan kuma alhamdulillah na yi rubutu a jaridu daban-daban, har da ma Guardian ta Lagos. Ina rubutu a Guardian ta Lagos har marigayi ministan shari'a na da, Bola Ige, in ya karanta sai ce, "Ah, dama akwai marubuta arewa, dama akwai wato sauran wato masu ra'ayi a arewa." Saboda haka wata shekara da ya zo Kano sai da ya neme ni, ya ce lalle ni kuma na ƙaramin malami a jami'a, ni kowa ya ban da ita.
Iyakarta.
Yau sai ya ce lalle sai shi sai ya gani. Aka ce a'a, ya zo yana neman Bala Muhammad. Aka ce Bala Muhammad ai ya rasu. Su wanda aka sani can Bala Muhammad, Dr. Bala Muhammad, masanin kimiyyar siyasa. Aka ce ya ce shi wannan ko jiya ya karanta rubutunsa.
Iyakarta annan haka.
To kaga to irin wannan, to shi wato karatu da rubutu wato baiwa ce ta Allah, sai ku haɗu da wanda yake ba za ka iya haɗuwa da shi haka kawai ba. To shi aikin jarida yana da wannan baiwar.
Masha
Wallahi so albarka ne da shi. To a taƙaice Bala Muhammad kenan. Na koyarwa yanzu a Jami'ar Bayero a sashen koyon aikin jarida. Na ɗan furfuta, na yi aiki banda zaman ƙasar waje na aikin jarida, sannan kuma na yi wa Malam Ibrahim Shekarau special advisor na luran masa da hukumar a daidaita sahu, wadda take lura da wato wayar da kan jama'a da kuma sanin ya kamata, kuma dama takenta ma kowa gyara ya sani.
Ka san da ina bayani na ce da na faɗi sai na ce kuma ɗan siyasa kai shi.
Au.
To yanzu gashi ta hito.
A kai, kaga wannan ba ɗan siyasa irin naku ba. Ba ɗan siyasa ɗan takara ba. Ba ɗan siyasa memba ba. Ɗan siyasa mai taya 'yan siyasa aiki. To jikan siyasa kenan. Jikan siyasa, ai ku ne 'yan siyasa.
To amma ai babu wanda ya ku siyasa, don ku annan kuna magana kullun, komi ko ha gani kun haɗi.
A gaskiya ne, haka yake.
To Dr. Bala Muhammad.
Na'am.
Idan muka diba dai, alhamdulillah, an yi karatu, an yi ayyuka a cikin Najeriya da ƙasashen waje.
Gaskiya ne.
Kuma ko ba shakka kana ɗaya daga cikin waɗanda 'yan arewa ka kuri da alfahari da su, tunda yanzu gashi da kanka ka faɗi cewa shi wannan bawan Allah da a can wanda ka ganin kamar ƙwarewa can ɗaya ta tsaya, gashi ya shigo lokacin da yana da rayuwa ya biɗe ka, kuma albarkar ganin ƙwarewa ka cikin harkar rubutu.
Gaskiya ne.
Ni idan zan tambaye ka, bisa ga karatun da ka yi da mu'amalar da ka yi ƙasashen waje da nan Najeriya, shin waya hake kallon arewacin Najeriya?
To arewacin Najeriya, honorable, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba abin da muka rasa arewa. Ba abin da muka rasa arewa sai wato rashin haɗin kai na shugabanci. Muna da shugabanni masu hankali, muna kuma da shugabanni masu nutsuwa, amma kusan sai ka ga wato abin da aka faɗa a Ƙur'ani, kulle hizbin bima ladaihim farihuna, kowa ya kama gefe ɗaya ya riƙe, ko bambancin siyasa, ko bambancin aƙida, ko bambancin wato jiha, ko bambancin da can ba mu san wai ba Sakkwace ba ba Kano ba ne, ba mu san cewa ba Kano ba ba Barbare ba ne, ba mu san cewa mutumin Filato ba, Kowa ɗaya yake arewa. To amma yanzu wai tun da aka yi wai iyaka ta raba Sokoto, ta raba Kebbi, ta raba Zamfara, ta raba Kano da Jigawa, sai ka ji wani ya ce ba dan jihar Jigawa ba ne. Menene jihar Jigawa? Me Kano? Me Sokoto? Me Kebbi? Me Zamfara? Wato wannan abin da ya muka samu kamata ya yi a ce an samu ƙarin ci gaba ne ta, amma muna tafa da haɗin kanmu. To wannan ba a samu wannan ba. Duk da cewa gwamnonin arewa suna taro akai akai da sauransu, amma wani lokaci sai ka ga wata jiha ta ɗauko abu na kirki, amma sauran jihohi saboda ba su suka fare shi ba, ba za su yi ba. Wannan abu ya ina ci mun tuwo a ƙwarya ƙwarai da gaske. Lokacin da Malam Shekarau muke gwamnati, wato akwai shi wannan shiri na Daidaita Sahu, magana ce ta wato yaushe za mu saka yaranmu su zama masu ladabi da biyayya, mu saka iliminmu ya inganta, ya saka mutane komai lokacin da za ka yi abu ka ji menene aka ce a yi hadisi, shi laifi shine abin da ka ji ya so sama zuciya.
Kwarai da gaske.
Shi ne laifi.
Haka ne.
To a sa wa mutane wannan tunanin dan su gyara kansu. Wato muna magana daidaita sahun nan yana nufin wato kowa ya yi abin da ya kamata, a daina guje-guje kan titi, a daina tura yara bara, a daina faɗace-faɗacen daba da sauran irin wayannan. Amma ikon Allah, wato sai ka je, muka je duk jihohin arewa, ba inda ba mu je ba. Muka kai musu tallan wannan lamari, muka nuna musu muhimmancin cewa lalle lalle gashi abin da ya kamata ya yan jihohi kaɗan ne suka yi. To kuma sai daga baya da a lokaci ɗaya gwamnonin nan suka ce kai, ya kamata fa yaranmu na arewa da suke daba, da suke shaye-shaye, da suke yin wato shirme kala-kala, da suke wato ɗaukan makami suna gaba ɗaya a haɗu a kafa wani abu na arewa wanda zai wayar da kan yaranmu mu yi yaƙi tare. Don yanzu kowace jiha tana fama da shaye-shayen yara, ba ta duba mai sauran jihohi suke yi. Wato duk abin da yake na arewa ne gaba ɗaya, kamata ya arewa gaba ɗaya ta haɗu, jihohin nan 19 da Abuja, dole ne harkar ƙwaya jihohin arewa su haɗa kai, harkar bara da almajirci dole arewa ta haɗa kai, harkar wato mace-macen aure dole arewa ta haɗa kai. Duk inda Bahaushe, ba Fulatani, ba Barbare yake, muna da matsaloli iri ɗaya. So ba za a iya warware shi a jiha ɗaya ba. Saboda haka Sokoto misali, nan ne wato cibiyarmu ta dukkan addinin musuluncinmu. Mataimakiyarta ita ce Borno, mataimakiyarsu ita ce Gwandu, sannan aka zo garinmu Kano. To jama'a, in dai ba a zauna an haɗa kai ba, shugabanninmu na siyasa wajibi ne su ajiye siyasa, su ajiye abin da Bahaushe, Bature yake kira ego, isa. Isa ita ce take hana komai motsi. Kowa ya ji shine shugaba, kowa ya ji shine shugaba. To ai sha'anin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wato alhikimatu dalatul mumini. Ita hikima wato wani abu ne na mumini ya bata. In ka ga abin ka ɗauki kayanka ka tafi. To wallahi arewa muna cikin garari yanzu, wannan harka ta rashin tsaro kamar ta gagara.
Wai dokta.
Na'am.
Ni fa na gaji da ji, na gaji da gani. Koyo shi kai magana da mutane sai su ce arewa ba abin da muka rasa, abu muna da kaza, muna da kaza, muna da kaza. Ni fa har yanzu ban gani ba.
Gaskiya ne.
Kuma me ke yasa? Wai ni ina son ka faɗa min, shin kai a ra'ayinka, tunda kullum cikin rubutun ra'ayi haki da abin da ka sani, ni yanzu ina son ka faɗa min, shin wai menene aga arewa da ya kasance aka kurin akwai shi?
To muna da mutunci, ba sama da mutunci. Yanzu duk wannan abin da yake faruwa a kudu, a koro mutanenmu, a daddake su, a karkashe su, ba inda aka motsa a arewa ka ce za a rama. Mutunci, saboda addini ya shige mu, ya ratsa mu, mun sha rubutunsa, wato mun karance shi cewa wala taziru waziratu wuzra ukra, laifin wani bai ɗaukan wani. Wanda ya maka laifi, kamar misali za ka je masallaci, ka shiga masallaci, kai sallah, ka fito, sai ka ga takalmin ka babu, amma akwai wani takalmi mai kama da shi tsoho tsoho, so za ka yi tsammani wanda yake da wannan takalmi shi ɗauki naka. To amma a shari'a ba ka ɗauka.
Kwarai da gaske.
Ba ka ɗauka. To kaga wannan, alhamdulillah, wato arewa muna da hankali. Da wuya ka ji akan aikin banza mun je mun taɓa wani. To na farko kenan mutunci. Na biyu, Arewa tana da abinci. Duk wani ɗan kudu da yake arewa, abinci ya biyo. Kowa ya san wannan, abinci ya biyo. Saboda haka ya zo ya samu abinci, abin da zai ci ₦100 a garinsu zai zo ya ci a ₦10 a nan, 1 bisa 10. Saboda haka in ya zo ba zai tafi. Dama yawanci daga NYSC ko daga aikin railway ko da kaza ko da kaza, duk za ka ga cewar mutanen nan na kudu sun zo sun narke a nan. In mutum ma ya sa'a shi musulmi ne, ya zama Bahaushe. Dama ita Hausa mai shi menene Bahaushe? Sallah da Hausa raɗau. Eh, shine musulmi, shine da Hausa raɗau. Eh, in dai Hausa ka ba fata, in dai Hausa ka ba ta gargada, ka zama na waje. Saboda haka ko asalin ka bai rabe ko asalin ka inyamuri, in dai ana sallah, Hausa ta tafi daidai, ya'ya da jikoki, ka zama na waje. Amma mu ba za mu je can mu zama na waje ba duk yadda muka yi. Duk yadda muka yi ba za a karɓe mu ba. To saboda haka Allah ya ba mu abinci, Allah ya ba mu mutunci, sannan Allah ya ba mu haɗin kai, wato wanda ya kamata a ce ya ɗore fiye da lokacin da Allah ya ji kansu Sardauna da Tafawa Balewa suke. Wato dukkan arewa abu ɗaya ce. Arewan nan muna da Yarbawa a cikin arewa, kuma sun ci albarkacin arewa, kuma suna alfahari da arewa. Kullum aka tuno hirarrakin da aka yi da su Sunday Awoniyi, suna magana Sardauna, zaman da suka yi da shi na arziki da sauransu, wato wanda suke Kaba da wanda suke Kwara da sauransu da wanda suke. To wa'annan abubuwa, haɗin kan nan, wannan shine yanzu muke nema mu rasa. Ya zamana cewar kowa ya kama wani waje. Giwa ce aka ce da makafi, "Ku taɓa yi wannan ku jiya take ne." Wani ya taɓa hancin nan ya ce, "Wai kamar maciji." Wani ya taɓa jela ya ce, "Wai kamar bulala." Wani ya taɓa haure ya ce, "Wannan ai mashi na yawa." Wani ya taɓa kafa ce, "Kamar bishiya yawa." Wani ya taɓa kunne ya ce, "Wannan wanga ai kaman fanka, kamar mahuci." To haka arewa ta zama. Don mun makance, kowa ya riƙe ɗan wani gefe yana ganin cewa wannan. Saboda haka babban magana ita ce, wato Allah ya ba mu yawa, Allah ya ba mu abinci, Allah ya ba mu abubuwa waɗanda suke kowa yana nema, wanda kawai mu Allah ya taimake mu muka inganta nomanmu da ƙwara da man gyaɗa da sauransu, ya ishe mu abinci. Ba ƙasashen duniya fa da yawa ba su da bakin teku. Switzerland ta fi kowa zaman lafiya, ta fi kowa arziki, don kowa yake gudu in ya taba ina da yan kuɗi ya je ya ajiye, amma ba ta bakin teku. Ba ta da bakin teku, lafiya lau tana kwance. Ƙasar Rwanda, gashi an ce a Afirka ba irin ƙasa mai kyau wajen tafiyar da mulki da sauransu.
A yanzu.
Ba ta da bakin teku. Ba abin da zai hana arewa ta ci gaba. In ta kai ta kawo aka ce lallai labarinmu sai a hankali, to wallahi za mu iya rayuwa, za a iya rayuwa. Mutanen mu su lura, an ce ba a san mu, an koro mu can, an koro mu nan, an dake mu can, an yi kaza kaza. To wallahi malam, abubuwan nan suna da yawa, 'ya'yanmu ba sani ba, amma ni da kai mun sani. Lokacin da muka yi ilimi, ilimin gaske aka yi. Ba wata makaranta private har zuwa 1990s, ba makaranta private. Kowannen mu wanda ya karatu 70s ne, 60s ne, 80s ne, makarantar gwamnati ya yi. Kuma alhamdulillah ilimin nan gwargwado akwai shi kuma an samu. To me yake faruwa yanzu? Abin takaici, lamarin fa, honorable, abin sai addu'a.
Masha Allah. Babban matsalar da ka sha mana kai a arewacin Najeriya yau bata yi ta rashin zaman lafiya, rashin kwanciyar hankali, fashi da makami da sauran wasu abubuwa. Waɗannan abubuwa ya ake kallon su?
Wato na cikin wani sharhi da na yi a kwanan nan, abu guda biyu mutane, gwamnati ba ta lura. Ita gwamnati tana faɗa ne, tana yaƙi da abin da muke kira symptoms. Wato idan aka ji ciwon kai, Allah ya sauke, to wani abu ne a ƙasa.
Ya can ya kawo ma ciwon kai.
Yauwa, in ka sha Panadol shi ciwon kan zai tafi, amma shi cutar da asali da ta kawo ciwon kan tana nan.
Sai ɗan kwanta.
To matsalar mu kenan. Ana faɗa, ana yaƙi, ana ta ƙoƙarin kawo tsaro da sauransu, amma ba a lura menene yake kawo rashin tsaron nan ba. Na farko, shigowar bindigogi. Bindigogi daga dukkan inda suke, wato su ne matsalar mu a ƙasar nan. Idan mutum yana da adda ya shiga ya farma mutane, mutum nawa zai kashe?
Wallahi guda nawa?
Guda nawa zai kashe? Amma in yana da bindiga ta dubu su dare su bashi waje. Na ɗaya kenan. Bindiga ta yi yawa a ƙasashen Afirka, kuma ba ma lura da yanda take shigowa da yanda za mu yi. Abu na biyu, ƙwaya. Ai tramadol, wato a rungumi zaki ne. Akwai wata ƙwaya can da ake magana, Akwai ajigarau, akwai a rungumi zaki. Duk 'yan ƙwayar da sun santa. Mu dai ba mu sha ba, alhamdulillah. Yawa, ai ba mu sha ba. Yawa, ba ruwan mu. Yawa, amma wannan tramadol, to a rungumi zaki, idan mutum yana da bindiga kuma ya sha ƙwaya, to shikenan ya haukace.
Ayinan ayinan. Subhanallah.
Yana ganin fawa, wato ya samu wani iko akan kowa. To wa'annan abubuwa ya kamata, bari in gaya maka wani abu. Research ya nuna min cewa duk duniya, ƙasar America ita ce take kawo tramadol, ƙasar ta ita ce ta ɗaya. Ka san wace ce ta biyu? Jamhuriyar Benin. Jamhuriyar Benin. Marubuta suka rubuta, suka ce ya aka yi haka, ashe ana smuggle ɗansa ne zuwa Najeriya.
To can an hauka su.
To yanzu ina ni ban ga shugabannin tsaro sun taɓa bincika wannan ba. Su je su tsaya su gani ina ake shigo ta, ina ake shigo da shi. An san ƙasar da take tramadol, an san ƙasar da take yin bindiga AK-47. Jakadan su na nan Najeriya. Jakadun su duk suna Najeriya. Don me Najeriya ba ta kira su ce kai, kar mu sake ji? Ya kamata duniya ma ta haɗu, duniya ta haɗu ta ce ba a yadda a ci gaba da ƙera bindiga ba. Bindiga ta zama bala'i a duniyan nan. Akwai mutum ɗaya a America, wata rana daga wundan hotel sai da ya harba mutum 50. Wai sai ake cewa wai ai wai kansa ne ba ɗaya ba. Aka ce to ku bashi adda ko lauje.
A gani.
In ko kansa ba ɗaya ba ne, mutum nawa zai kashe? Sai da ya kashe mutum 52.
Subhanallah.
In lauje ne, ko mutum ɗaya bai iya kashe.
Haka ne.
Kafin ya je ko ina an gama da shi. To saboda haka bindiga ta ina take shigo mana? Ta ƙasa, ta ruwa, ko ta ina. Sannan tramadol. Tramadol ƙwaya ce ta halak, wato masu ciwo kamar sikila, saboda zafin ciwo da kansa, saboda zafin ciwo akan rubuta, likita ya rubuta a je a sha 20 milligram don a samu sauƙi.
Wato asalinta shi yasa aka yi ta.
Yawwa. Saboda haka sai mutane suka mai da ita kuma ƙwaya. Sai mutum ya je ya shaka, maimakon ya sha 20 milligram, wato milligram 20, sai ya sha 100.
Tau, subhanallah.
Kai, har da 500.
Inna lillahi.
Ƙwaya ɗaya an yo 500. Ya kamata, tunda yanzu an yi sabon shugaban NDLEA, Janar Buba Marwa, lalle a duba inda suke shigo da. Na farko dai ƙasar da take duk an santa. Duk wanda ya Google a ina ake tramadol, don yanzu ita ƙwaya, ita wiwi, ai in suka sha nan da nan abin yake fita.
Na'am, haka.
Ya baya daɗewa.
Ƙwarai, cikin awowi.
Duk sauran ƙwayoyi su kamsu wasu waye suna fita da wuri, amma tramadol wato in suka sha shi sa za su iya zuwa makaranta kuma su je su 300.
Subhanallah.
Su 300, in ban da mahaukaci wa zai wannan?
To gaskiya. Gaskiya.
To waɗannan abubuwa guda biyu kuma wajibi ne ya zama na cewar gwamnoni gaba ɗaya, musamman na arewa, an ce sun yi taro kwanan nan a Abuja suna tattauna harkar tsaro. To abin fa ba ya wuce duk tunaninsu. Sai sun tashi tsaye, sun zaunar da shugaban ƙasa, sun zaunar da jami'an, wato hafsoshi da aka saka sababbi, wato ya zama na cewa tunanin fa bayan an yi maganin ciwon da ake gani, wato ciwon kan, to fa a koma ta ƙasa, a toshe ƙofar shigo bindiga, a toshe ko duk duniyan nan.
Ke
Yanzu ba nan a Sokoto aka ce a wani an dan America an sato shi daga Nijar?
Kwarai da gaske,
Mutanen nan suka zo suka cap suka ɗauki kayansu suka yawwa, ashe zai yiwu.
Da can sun kawo saiti. Eh, zai yiwu.
To jama'a, wato idan masifa ta yi masifa, to sai ka nemi taimakon mamakinka.
Tabbas.
Gaskiya harkar tsaro na Boko Haram da na 'yan ta'adda da na sata garkuwar mutane da 'yan amroba da waye ya gagara. Jama'a, Najeriya dole ne ta nemi wanda a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira, wanda ya ba shi ya nuna masa hanya ba musulmi ba ne. Zaka iya neman wani ya taimaka maka da ilimin da baka da shi.
Kwarai da gaske.
To gaskiya lokaci yayi da gwamnoninmu da sauransu aje, tunda an yi sabon shugaba Amurka, inda suka iya zuwa su ɗauke mutumin su lafiya kalau, to su zo su taimaka mana. Dole wajibi ne, wato muna cikin garari tunda alama dai ba za mu iya ba.
Gaskiya ne.
Alama ba za mu iya ba, tunda yanzu ga ana magana Kagara, sabon zance, sabon an gama kankara, an gama kankara, an gama Chibok, ai an gama Dapchi, sannan ga Chibok ba garo ba har yanzu.
Kwarai da gaske, haka ne. An gama kankara, ga
To wannan wajibi lalle mu sake tunani.
Dokta, dan lokacin da aka gare mu baya isa mu, saboda ka san abubuwan suna da yawa.
Na'am.
Amma dai bari in tafi abubuwan da ya sa ni haɗu da kai a Sokoto har ni kira ka.
Na'am.
Ka ce almajiri, ka san ka ce bayan kai ɗan jarida to ka ce kuma almajiri A lalura harkar almajirci, a kan yadda za a yi a gyara harkar almajirci ta kawo ka Sokoto yanzu.
Haka yake. Haka yake. Haka yake.
Wai yaya wannan matsalar ka ganin ta, kuma ya ha ganin matakan da ita jihar Sokoto ke ɗauka yanzu?
To alhamdulillah, wannan abu ya yi min daɗi ƙwarai ƙwarai da gaske da na ji cewa jihar Sokoto ta fito da hanya da za ta warware wannan matsala.
Masha.
Yanzu ko cikin studio nan muna cikin karatu, muna cikin hira, ai muna jin bara. Almajirai suna zuwa su koma, suna har ma yana shiga cikin kyamarar mu. Yawwa, to alama ce ta cewa yaran nan abin da muke ciki ba almajirci ba ne matsala, talauci ne. Talauci ne. Yara da ake kawo su daga ƙauyuka zuwa birni, ai wato abinci aka zo nema. Ai a zamanin da tsangaya ƙauye take, ba a birni ba. Ba wanda ya san almajiri a birni. Duk karatun Qur'ani da ake a birni, kowa gaban uban shi yake. In dai a birni ne. Amma tun da kaga an barko, duk yaron da ake so a birni yayi karatu, sai a ba malami ya tafi da shi ƙauye. Duk tsangayar duniya da gabas da muke cewa, mu a Kano muna cewa gabas in mun tafi Borno, ban san ko Sokoto.
Mu ma can.
Gabas kuke, yawwa. To ai a lokacin nan ai baka haddace Qur'ani sai kana nesa da mutane, kuma suna noma, suna komai. To yanzu an jihar Sokoto ta ɗauko sabon salo wanda ƙasar Indonesia take shekara 300 lafiya ƙalau take harkar ta, tun da ke ƙasar Indonesia addinin musulunci ya fi shekara 1000. Ya fi shekara 1000. To wani shiri ne Pondok. To shine aka zo aka kaddamar da shi, wanda alhamdulillah aka gayyato mu. Duk wanda yake ya zama daga gidan makaranta yake, to yana da kishin ya ga wannan karatun Alkur'ani an inganta shi. Amma ba daidai ba ne a yi ta fafara almajiri, tunda shi ba shi kakansa ba. Ba shi kakansa ba. In za ka fafara ma, fafara uban. Ai uban ne ya kawo shi da malaminsa. Fafara uban. Yaro ai shi bai da laifi, yaro bai da laifi, tunda alƙalamin ma rubutun lada da alhaki babu kanshi.
Kwarai da gaske.
Allah kanshi ya ƙyale shi, bare kai. To saboda haka wannan shiri, Allah ya sa sauran jihohin arewa su duba, sauran jihohin arewa su ɗauka. Abin da ya sa aka gayyato ni, akwai kwamiti na mai alfarma sarkin musulmi akan harkar almajirci wanda ya kafa mu. Shugaban kwamitin Sheikh Ahmad wato Bello, mutumin Katsina, ana kiransa Abu Maimuna. To mun rubuta rahoto wanda muka zayyana abubuwa na shawarwari. To daga cikin shawarwarin, kaga yanzu Sokoto ta ɗauki lamba, kuma dukkan sauran jihohi kowa da irin nasa salo. Amma kullum shawarar da muke basu shine kada mu sa wa'yansu su yi mana dariya. Harkar nan tara ga mu, duk wanda ya zama wani abu a duniyan nan ta musulmi ya yi karatun musuluncin nan, ko ka islamiyya, ko kai makaranta allo, ko ka MSS, ko ka yi kaza, ko ka yi kaza, sai da ka samu wannan tarbiyya. To wannan tarbiyya ya kamata mu inganta wa yaran mu masu zuwa, kuma suna da yawa yaran nan. Kuma mun san cewa akwai iyaye da har yanzu hankalinsu bai kwanta da boko ba, amma tsarin Najeriya, tun da yake Najeriya haka take, ta tabbatar cewa sai ka yi boko zaka zama wani abu. To sai a tilasta dole uba ya boko, yara ya su boko, saboda larurar zamani ce. Kuma baka ce da mutum wai ga zaɓi, a'a, akwai abin da babu zaɓi. Dole zaman lafiya ba zaɓi. Yawwa, zancen ilimi ba zaɓi. Yawwa, ko zai Allah ya isa, to ba za ta kama ka ba, ba ta kama ka ba. To ƙwarai da gaske kuwa.
Tunda abin ƙwarai
Saboda haka jihar Sokoto ta ɗauki lamba. Jihar Borno ma can kwanaki ta yi taro irin wannan. Kuma kwanan nan mai alfarma sarkin musulmi da wata ƙungiya ƙarƙashin Dr. Usman Bugaje za su kira babban taro Abuja akan a duba dukkan jihohin nan, kowace me take yi, ya za a haɗa su su zama abu ɗaya, kowa ya yi irinsa don a zauna lafiya. Domin matsalar ita ce, yaran da muke fitarwa yanzu daga makarantun allo, me za su zama gaba? Me za su zama gaba idan an toshe ƙofar ci gaba? Babu wani waje, tunda yanzu ko kamata ya dole mai da Kala Kato da Mai Tatsi Ne da Boko Haram mai maganin su. Lalle yaro ya ilimi addini, ya ilimin Qur'ani, kuma ya ilimin kimiyya, domin ya zama na cewa ya ci gaba, alhamdulillah, a rayuwarsa.
Masha Allah. Masu kallon mu, kamar da ka lura, yau dai mun tattauna tare da Dr. Bala Muhammad. Dr. Bala Muhammad da kamar da kuka sani, dan jarida na, mallamin makaranta na, marubuci ne, mashaharci, kuma ya ce almajiri ne.
Alhamdulillah.
Dokta, muna godiya da wannan dama da
Alhamdulillah. Wannan rabar kajiji, na gode ƙwarai da gaske. Jama'a, muna godiya ƙwarai da gaske. Sai lokaci na gaba insha Allah.
Sunana Altine Basakwace, kamar ku sani, mu haɗu wani sati inda za mu sake kawo muku wani shiri na Ranar Wanka, inda za mu diba matsaloli waɗanda suka shahi arewa da kuma arewacin Najeriya domin samun maslaha.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da Cikin shirin ranar wanka.
Ake gobe da labari ranar wanka.